Wata sabuwa. Yanzu-yanzun sojojin Nijar da na Mali da na Burkina Faso sun samu gagarumar nasara, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama, sannan kuma suka samu nasarar kama wasu bayan an sace sojoji a kwanakin baya. Idan ba ku manta ba, dab da za a yi sallar nan wani labari ya fito mara daɗi, inda wani bidiyo ya yaɗu a kafafen sada zumunta, inda aka ga jami'an tsaro na ƙasar Nijar aƙalla kimanin mutum bakwai bayan 'yan ta'adda sun kawo hari a ƙasar Nijar, wanda wannan harin da suka kawo ne lalle suka kashe sojawa da yawa da kuma talakawan gari, wanda a lokacin kuma suka samu nasarar kama soja guda bakwai wanda suka tafi da su. To amma sai dai wannan karan lalle sojojin ƙasa uku sun haɗa kai, inda suka shiga daji suka yi ma wannan 'yan ta'adda lugudan wuta, inda suka ƙwato jama'a da dama suka dawo da su. Sai dai dama irin wannan ƙoƙarin da sojoji suka yi, abin da ake buƙata kenan ko da wani lokaci jami'an tsaro su dinga yi. To amma abin da zai baka haushi, musamman mu a ƙasar nan tamu Najeriya, wani lokaci za ka ga lalle an samu kuskure irin wannan, lalle 'yan ta'adda sun kama jami'an tsaro kuma ka ga sun ƙi sakin su. To amma kuma sai ka ga an tsaya ana lallaɓa su, ba za a je lalle a yaƙe su kamar yadda wa'innan sojoji suka haɗa kai ba. Wani lokaci a ƙarshe sai ka ga har sun samu nasara sun kashe wa'innan jami'an tsaro ko kuma mutane. Yanzu ka duba ka ga abin da ya faru tun kafin wannan watan na sallah ya kama, inda 'yan ta'adda a jihar Borno suka je suka kai wani mummunan hari, inda suka kashe jama'a da dama, sannan kuma suka kwashe wajen kimanin mata da ƙananan yara kimanin 600, wanda har yanzu wa'innan mutane suna hannun wa'innan 'yan ta'adda na Boko Haramun, wanda kuma lalle sojoji ba su samu damar ceto su ba. Yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya, lalle duk wanda yake ƙasar, musamman kuma ɗan arewacin Najeriya wanda ya shafi yankin Zamfara da Sokoto da kuma yankin Kaduna da yankin Neja, to wa'innan yankuna lalle suna cikin yankunan da 'yan ta'adda suka fi matsa mawa. Kullum suna kai hare-hare, su ce kuma sai an ɗauki kuɗin fansa an ba su, ko ana so ko ba a so, lalle haka nan ake bin dokansu. Abin da zai baka haushi, ga 'yan sanda ga sojoji muna da su, sojan ruwa akwai, sojan sama akwai, sojan ƙasa akwai, sannan kuma akwai jami'an tsaro kala daban-daban, wanda lalle ya kamata a ce lalle wayannan jami'an tsaro sun tashi tuƙuru a tabbatar da cewar duk wani tsagera wanda ya hana mutane zaman lafiya, to shi ma an hana shi zaman lafiya. To amma kuma an ƙyale su suna yin abin da suka ga dama, musamman yanzu wannan lokaci da muka shiga, lokaci ne na damuna. To idan ka shiga ƙauyukunmu, to lalle za ka ji labarin da ke fitowa babu daɗi, inda 'yan ta'addan nan za ka ga sun ƙirga ƙauye 20 ko 30, za su ce lalle sai an haɗa musu kuɗi da ya kai kimanin miliyan kaza, shine kuɗin haraji daga waɗannan ƙauyuku idan har suna so su noma. Abin da zai baka haushi shine kafin irin waɗannan abubuwan su yawa a shekarun baya, lalle idan mutanenmu da ƙauye suka fito suka ce lalle 'yan ta'adda sun sa musu haraji a wani guri, sannan kuma idan aka yi hira da jami'an tsaro za ka ji wani lokaci suna fitowa suna ƙaryata haka, wanda kuma lalle yanzu abin ya fi ƙarfin ƙaryatawa, tunda da dama wani lokaci idan 'yan ta'adda suka sa haraji irin haka, lalle akan ƙoƙari a zo a kafafen sada zumunta a yi magana, wanda wani lokaci za ga jami'an sojoji idan sun ga sanarwa lalle sukan kai agaji wannan yanki, wanda kuma za ka ga take yanke shugaban sojoji ya kafa doka, shi ma ya ce lalle wannan kuɗi da 'yan ta'adda suke nema, kuɗin haraji, lalle ba za a biya su ba, kuma dole a shiga a wannan yankuna a yi noma. Za a ga an tura sojoji a wannan yanki. To za a ga duk ƙaryar iskancin su Bello Turji a ƙarshe sun kwashe ina su ina su sun bar wannan yanki, saboda dama kun san wasa waje yake yi. Duk da suke wannan iskancin, dama kowa san cewa lalle suna zuwa ne kawai suna tunkarar talakawa, suna kama suna kashewa. Amma kamar yadda muke faɗa musu, lalle su da cikakkun 'yan iska ne, to lalle ya kamata su dinga tunkarar inda jami'an tsaro yake su ce lalle za su yi wasa. Amma shi talaka dama an san lalle bai da makami hannunsa, duk abin da ka ga dama lalle za ka iya kama shi kai masa, tunda lalle shi ba kayan yaƙi yake da shi ba. Amma su ko jami'an tsaro da suke da kayan yaƙi, kaga ba ku sa ku tunkare su kai tsaye ba, tunda kuma in sun tunkare su za ga lalle ana kwashewa babu daɗi. Duk da wani lokaci su za ga 'yan ta'addan nan, kamar yadda muke gaya muku, duk abin da za su yi lalle ba suna fitowa ƙuru-ƙuru ne ba su tunkari jami'an tsaro. A'a, mafi yawanci za ka ga ko da talakawa ne mamaya ne ake yi, sai an tabbatar da cewar hankalinku ya karkata waje kaza. To a wannan lokaci 'yan ta'addan nan za ka ga sun kawo hari, kuma za ka ga duk abu da za su su kansu 'yan ta'addan nan ba su yin shi da ka, domin.
Akwai informer, kuma babban matsalar da muke fama da ita musamman arewacin Najeriya shine irin wayannan informer, wanda ko da wani lokaci muna tare da su, amma kuma ba mu san ko su wane ne ba. Da ka fito kai magana ka ce 'yan bindiga kaza, a ƙarshe su irin wannan informer za su ɗaga waya su kira wayannan ɓarayin daji su gaya musu cewar lalle wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Wani lokaci ma kana zaune zaka ji an kira ka a waya an maka gargaɗi, dan me yasa ka faɗa kaza, dan me yasa ka faɗa kaza, wanda kuma a ƙarshe sai ga wannan abin ya baka mamaki. Wani lokaci ma ka ji an fara barazana cewa lallai ka tashi ka bar inda kake, ko kuma ka ji an ce lallai ka ɗauki kuɗi ka kai daji, in kuma ba haka ba za a zo a garkuwa da kai. Irin wannan ya sha faruwa ba su ɗaya ba su biyu ba. Kuma abin da ya baka haushi shine idan ka samu irin wawayen mutanen nan, idan aka musu irin wannan barazana cewar lallai su je su kai kuɗi, kar a kama su a kashe su, kuma sai ga sun ɗauki wannan kuɗi sun kai daji. Wanda kuma ko da wani lokaci muna gaya mutane wayannan 'yan ta'adda lallai masu kira mafi yawanci su ci a je a kai kuɗin fansa guri kaza, ko kuma su zo su sace mutum. Lallai wasu zaka samu 'yan ta'adda ne da gaske, amma kuma yanzu akan samu 'yan iska wanda lallai su ba 'yan ta'adda ne ba, amma suna amfani da sunan 'yan ta'adda. Lallai su ma suna karɓar kuɗaɗe a hannun mutane, domin ba su ɗaya ba su biyu ba an sha kama irin waɗannan mutane. Domin ko a kwanakin baya a jihar Zamfara lallai an kama wasu 'yan ƙauye inda suka haɗa kansu su 10, wanda kuma za su kira wannan ƙauyen su ce lalle a ba su kuɗin fansa kimanin miliyan kaza. In an ɗauki wannan kuɗin fansa an kai musu daji su ɗauka su raba, haka su kira wancan ƙauyen, haka suka dinga yi. To amma mutanen ƙauyen a lokacin nan da suka ga abin yayi yawa, lallai sai suka gaya ma jami'an tsaro halin da ake ciki. Wanda kuma kun san su jami'an tsaro komai nasu za su yi shi a hankali ne, sannan kuma za a tsaya a kyakkyawan bincike. Duk wanda aka same shi da laifi, lallai babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, kuma za a tsaya a hukunta shi. Wanda kuma ikon Allah, a hankali a hankali ana bincike, sai aka gano cewa lalle wannan masu karɓar wannan kuɗaɗe lallai ba asalin 'yan bindiga ne ba, a'a, 'yan garin su ne. Kowane gari aka samu munafiki ƙwaya ɗaya wanda aka haɗa kai da shi ake ta karɓar kuɗaɗen wayannan ƙauyuku. A ƙarshe dukkanin su jami'an tsaro suka kama su. To shi sa ko da lokaci dama shi sa jami'an tsaro suke cewa lallai idan abu ya faru kar ka sake ka ɗauki doka da hannu, kuma kar ka sake ka yanke hukunci, kai maza ka kai ƙara. Kuma wannan magana shine hakikanin magana na gaskiya, domin waɗancan mutanen ƙauyuku ni na tabbatar da ba su je suka kai ƙara hannun jami'an tsaro ba, to da haka za a dinga yi musu. To amma tun da suka kai ƙara, to a ƙarshe za ga lallai idan an ce su kai kuɗin fansa, to lallai sai asalin 'yan bindiga na gaske ne. Kuma ko da wani lokaci kamar da muke gaya muku, lalle duk wanda aka kama shi da yana ma wayannan mutane informer, ko kuma a'a lallai suka haɗa kai irin wannan suna karɓar kuɗaɗen ku, to lallai fa idan an kama shi, ka kaddara ko da tsautsayi ya sa jami'an tsaro sun sake shi, to lallai kar ku sake ku bar shi ya dawo garin ku ya zauna. Domin kamar yadda 'yan bindigan nan kuke gani sun haɗa kai suke yin ɓarna yadda suka ga dama, to dole kuma talakawa sai kun haɗa kanku guri guda. To amma mafi yawanci mu talakawa abin da ke cutar mu shine san rai. Zaka ga ga abin da ya dace lalle mu yi wa junanmu, amma kuma ko da lokaci ba za mu iya ba. Yanzu zaka ga talaka wani lokaci zaka ga laifi ne zaka yi, dan uwanka talaka shi ne zai zo yana gaya ma jami'an tsaro cewar kayi kaza, da abin da kai da wanda baka yi ba. Zaka ga ya fito yana faɗa saboda hasar da ake fama da ita. Amma kuna gani yanzu manyan masu kuɗin ƙasar nan ko 'yan siyasa, mutum zaka ga gashi ya aikata laifi, ana zargin ya saci biliyoyin kuɗi, to amma kuma a haka zaka ga lalle 'yan uwansa 'yan siyasa wasu zaka ga suna ƙoƙarin su bashi kariya, sannan kuma su bashi mafita har sai an samu an ƙwace shi. Wanda kuma za ga talaka mafi yawanci dama laifinsa ko da sata ne, za ga karamar sata ne, ba wai sata ne irin na wancan biliyoyin kuɗi ba. To amma kuma za ga ko da lokaci ka kaddara idan tsatsayi ya sa lalle an kama barawo a irin haka, to za ga lalle ba za a bi hanyoyi wanda suka dace ba, ko da hukunta shi za a yi ba. A'a, wani lokaci ma za a ga lallai saboda tsabar san rai, ko da ma an kama ka kaddara an kai shi gurin jami'an tsaro, to wani lokaci idan sa da ƙungiya za ka ga a ƙarshe lallai an ba da cin hanci. Wani lokaci za ka ga an saki ɓarawo ba tare da an mashi wani hukuncin komai ba. Wanda kuma irin wannan da dama kamar yadda muke ga muku, lallai shi kasa lalle talakawa suka ɗauki doka da hannu. Saboda menene? Mutum ya riga ya aikata laifi, sannan kuma an kai shi inda ya kamata lallai a je a hukunta shi. To amma kuma wani lokaci sai ga idan suna da ƙungiya lallai an haɗa kai da jami'an tsaro gurɓatattu, a ƙarshe sai ga wannan mai laifi kana ji kana gani an sake shi, kuma babu yadda zaka iya. Kuma sannan idan kace zaka ɗauki wani mataki daga baya, a ƙarshe kai sai a kama ka, tunda an zo cewa lallai baka yarda da abin da aka yi hukunci ba, wanda kuma an san cewa lallai abin da aka yi ba daidai ne ba. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Allah ya ji kanku 'yan ta'adda, Allah ya ji kanku 'yan ta'adda. Vive la CNSP nigérienne. Ku saurara da kunnen ku Nigérian. Ku ji yadda armée nigérienne suke amsawa, har gyangena suke. Bindigar su ta ga maƙiyi ta kai shi kiyama.
Ne une claque aux ennemis de la nation. Inda 'yan ta'addan nan suke, can za mu tahiya. Yanzu yanzu nan. Aha. On a le moral, non? On a le moral. Merci. To, hélicoptère suna nan tahe.
Tare da su za mu shiga. Mu je.
Allah ya ji kanku 'yan ta'adda, daman mu muku albishirin da cewa kun taro goron gayyata, wallahi tallahi, wanda armée nigérienne ba za su ƙyale ku ba, armée nigérienne ba za su yafe muku ba. Kiyama ku ce wala kiri ne, wallahi tallahi kuna kiran mala'ikan mutuwa kuna cewa ta'ala ya habibi, ka zo, ka zo, ka zo, mala'ikan mutuwa ka ɗauki ranmu. Dan duk wanda ya tsokano armée nigérienne, shi da kanshi ya san cewa ya tsokano ma kanshi tsule dudu. Armée nigérienne gabanza gabanza, na rantse da Allah da ya halice ni, ba za su bari ba a zo a ci mutuncin ɗan Nijar, a zo a ci mutuncin 'ya'yan Nijar gaban zagawi. Na sha gaya muku Nigerian. Na rantse da Allah Nigerian wuta wuta, armée nigérienne ba wasa ba. Na rantse da Allah. 'Yan ta'adda sun ɗebo goron mutuwarsu. Sun ɗebo goron da na rantse da Allah da ya halice ni ba za su iya cin shi da haƙoransu ba. Gayyata suka yi kuma an karɓa kuma an amsa. Kana jin cewa, kana jin yadda armée nigérienne suke ihu, har gengena suke, wallahi tallahi har gengena suke. Su ga sun kai ga 'yan ta'adda. Wato Nigerian, alhamdulillah, vive la CNSP nigérienne, vive armée nigérienne, wallahi tallahi mun sani sojawa mu ba wasa. Ba wasa, kul, kul ɗan ta'adda, ka yi iskancin ka duk faɗin Afirka, amma ka kiyaye da ƙasar mu ta gado. Ba wurin wasa ba ne ba. Armée nigérienne, na rantse da Allah da ya halice ni, haka muke. Haka muke tun ranar haihuwa, tun ranar zane wallahi. To me a cikin duniya? Eh, me a cikin duniya? Dan mun ba da wuyan mu an cire, an wuye, an yanke, an ƙilli. Na rantse da Allah da ya halice ni ba gudu ba jaraba. Rayuwa muke a cikin Nijar fa, shekara da shekaru arzikin ba namu ba ne. Yau kuma arzikin ya zama namu, kuma wa'ansu za su kawo mana tsaiko, wai mu haƙura, ƙarya ce. Armée nigérienne sun rantse da Allah sun ce ɗan Nijar ka sha kuruminka, wallahi ba ɗan iskan da zai tada ma da hankali. Vive la CNSP nigérienne, vive armée nigérienne.
Assalamu alaikum al'ummar Nijar maza da mata, ku kwantar da hankalinku. Ƙasar Nijar ƙasarmu ce a yau har gobe, ƙasarmu ce har jibi, ƙasarmu ce, a hannunmu take. Abu guda da za mu ci gaba da riƙon shi, ƙasarmu Nijar ta zauna lahiya. Abu guda da za mu ci gaba da riƙon shi, ƙasarmu Nijar ta samu cikakken incinta, inci na gaskiya ba na zalunci ba. Abu guda da za mu ci gaba da riƙon shi, hukumominmu na CNSP su ci gaba da alfahari da ƙasar Nijar, su yi alfahari da mu talakan Nijar, shine haɗin kai. Ya ku al'ummar Nijar maza da mata, jihohin Nijar gaba ɗaya, mu dunƙule wuri guda. Allah ya sani ba mu da wani ƙarfi, Allah muka riƙe kuma da haɗin kai. Talakawan Yamai, ku dunƙule kanku wuri guda. Talakawan Tilaberi da kewayenta, ku dunƙule kanku wuri guda. Talakawan Doso, ku dunƙule kanku wuri guda. Talakawan Agades, ku dunƙule kanku wuri guda. Talakawan Tawa, ku dunƙule kanku wuri guda. Talakawan Damagaram, ku dunƙule kanku wuri guda. Talakawan Diffa, mu dunƙule kanmu wuri guda. Talakawan Maraɗi, mu dunƙule kanmu wuri guda. Wallahi ba bindiga ba, ko mai nukiliya ba za mu ji tsoron shi ba. Kuma General Tchiani da shi da mukarraban shi na CNSP za su ci gaba da alfahari da talakan Nijar. Kuma za su ci gaba da zare ma duk wani munafiki ido, saboda suna da goyon bayan talakawa, kuma Allah yana tare da talakawa. Saboda haka, kar ku ji tsoron wani barazana. Abu guda da za mu riƙe shine wuta, shine nukiliyanmu, shine haɗin kan al'umma. Manufofinmu su zama ɗaya, haɗin kanmu ya zama ɗaya. Kar mu bari wani ɗan uwanmu ya shiga wani hali ta yadda zai nemi taimako wurin maƙiyanmu. Mu taimaki junanmu, mu haɗe kanmu wuri guda. General Tchiani zai ci gaba da alfahari da mu talakan Nijar. Isa Musa Abba Khalid. Mu dunƙule kanmu wuri guda. Soyons unis et solidaires. Wannan ita ce.
A ƙarshe, kun ji shawarwarin da wani ɗan ƙasa ya fito ya faɗa. Kamar yadda muke gaya muku kullum, wannan abin da ɗan ƙasar nan ya fito ya faɗa shine haƙiƙanin magana na gaskiya. Dole sai mun tashi mun haɗa kanmu. Duk lokacin da aka ce yanzu kanmu ya rabu, to.
To lallai ba za mu taɓa jin daɗin zama a wannan rayuwa ba. Amma duk wani abu za a ce yanzu kun riga kun haɗa kanku guri guda, to in Allah ya yarda ko meye zai zo muku da sauƙi. Domin idan kuka lura, kowace ƙasa za ka ga talakawa su ne suka fi yawa. To amma me yasa suke shan wahala? Rashin haɗin kai. Domin ba wai masu kuɗi ne ya kamata a ce suna jin daɗi ko masu mulki ba, talakawa ne ya kamata a ce me suna jin daɗi. Saboda duk inda aka ce a guri ku kuka fi yawa, to ka ga me sai abin da kuka ga dama shi za ku yi. Saboda menene? Ku ne kuke da yawa a wannan guri. To amma yanzu gashi talakawa mu muka fi yawa a kowace ƙasa, to amma kuma za ka ga mu ne muka fi shan wahala. Menene ya jawo mana? Rashin haɗin kai. Amma inda kanmu ya haɗu, ko wasu abubuwa da za ka ga masu mulkin nan suna yi mana, mu nuna cewa wannan abun ba ma son sa, amma sai ka ga mun kasa. Idan wani ma daga cikinmu ya yunƙurin zai fito ya magana, sai a ce kai, ai hakan da ya raina shugaba ne. A ƙarshe sai a kama shi, kuma idan an kama shi sai ga daga cikin talakawan nan wasu sun fito suna jin daɗi. Yanzu ku duba misali, ku ga irin abubuwan da suke faruwa tsakanin 'yan Shi'a da gwamnatin Najeriya. Musulmanmu ne fa zaka ga wasu, saboda su ba 'yan Shi'a ne ba, idan an kama 'yan Shi'a an kashe su, zaka ga sun fito suna murna, suna jin daɗi, suna cewa an kashe kafirai. To ka duba gani, kuma yau dama duk lokacin da aka ce kanku ya riga ya rabu, to dama ita abin da gwamnati ke so kenan. Idan aka gama yaƙar wannan ɓangare, aka tabbatar an gama da su, gobe sai a dawo wancan ɓangare a yaƙe shi. Na gaya muku, wannan 'yan ta'addar da kuke ga suke kai har-hare, ba wani abu ne yasa suke samun nasara ba, haɗa kai ne kawai da suka yi guri guda. Wala duk daga radda aka ce kansu ya rabu, kowa ya nuna cewar kansa kaɗai yake so, yadda mu talakawa muke, to su ma daga wannan lokacin ba za su ƙara tasiri ba, kuma ba za su ƙara kawo hare-hare su samu nasara ba. Kuma tunda in kanku ya riga ya rabu ma, ai ba za ku haɗa kanku guri guda ku kawo nasara har ku zo ku kawo hari har ku zo ku samu nasara ba, saboda kanku ya riga ya rabu. Amma in kanku ko ya haɗu guri guda, duk inda za ku tunkara, in Allah ya so da cikin sauƙi, ko menene za ku yaƙe shi, ko mai wata irin matsala ce kuma za ku fita daga cikinta. Yanzu kana gani da dama yanzu ga talakawa mu ga sunan suna kwance a asibiti, babu kuɗin magani. Da yawa talakawa mu an kama su a ɗan ƙanƙanin laifi wanda bai taka kara ya karya ba, an kai mutum gidan yari shekara 10, shekaru 20, kowa babu ruwansa. To irin wannan rayuwar shi sa muke shan wahala. Amma da yau a ce duk ɗan uwanka talaka in ka ga shiga matsala, zaka dage ka iyayenka, ko ka san shi ko baka san shi ba, sai ka tabbatar ya fita daga wannan matsala. To lallai da mun samu matuƙar sauƙi a wannan rayuwa. To amma haka ba ruwanmu, kai in dai ba na jikinka ba ne ba, za ka ga ba ruwanka. Kai, abin da zai baka haushi, mu a ƙasar tamu Najeriya ma, wai sai ka ga mutum iyayensa da su zai dinga gaba, wani ma a ƙarshe sai ga ya kama iyayen ya kashe. To kaga yanzu irin wannan mutumin, a yaushe ne zaka kira shi ka ce ya zo ku haɗa kai da shi domin a yaƙi wani abu wanda kuke ganin ba daidai ba ne? Kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai.